A cikin labaran za a ji cewa shahararren mai amfani sada zumunta Ɗan Bello ya shiga hannun jami'an tsaro na ɗan ƙaramin lokaci a filin saukar jiragen sama. Sanata ta fice daga jam'iyyar Labour ta DC gabanin zaɓen 2027. Gwamna Okpebholo ya ba da umarnin sauya jami'an tsaro bayan hana magoya baya shiga gidan gwamnatin Edo. A ƙetare kuwa, ma'aikata harkokin wajen Amurka ta fara sallamar ma'aikata masu yawa. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ya aka ji kuma da saukar ruwan sama a nan birnin Kano da kewaye? An kwana ne ana ruwan, da fatan Allah ya bamu damuna mai albarka. Yau take Lahadi, 18 ga watan Muharram shekara 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 13 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Shahararren mai amfani da kafafen sada zumuntar nan Bello Habib Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, ya shiga hannun jami'an tsaro na ɗan lokaci a ranar Asabar a filin tashi saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke jihar ta Kano. Al'amarin ya faru ne bayan isowarsa, wanda ya jawo hankalin fasinjoji da ma'aikatan filin jirgin, yayin da jami'an da ake zargin na hukumar tsaron farin kaya ne suka hatsi da shi. Yayin da yake magana da wata kafar yada labarai ta intanet, Ɗan Bello ya bayyana cewa jami'an sun karɓi takardun tafiyarsa na ɗan lokaci, sannan kuma suka tsare shi na fiye da awa ɗaya kafin a sake shi bayan shigar lauyan kare haƙƙin ɗan adam Barista Abba Hikima. Ya bayyana cewa bai ji mamakin wannan al'amari da ya faru ba, domin kuwa wannan abubuwa na iya faruwa a Najeriya kowane lokaci. Ya ƙara da cewa ya dawo ƙasar nan ne cikin shiri wani wato ya dawo ƙasar nan ne cikin shiri, ya kuma tabbatar da kwantar da hankulan al'umma da cewar ta. A nan ko wani ɗan kasuwa da yake kasuwancin ƙasashen ƙetare kuma ɗan asalin Kano, Rabi Awali Tijjani, ya yi barazanar kai karar hukumar nan da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC gaban kotu bisa zargin da ya bayyana a matsayin ƙarya da kuma ɓata suna. Hukumar EFCC dai a kwanan nan ta ayyana ɗan asalin ƙaramar hukumar ta Dala mai shekara 43 a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo bisa zargin karɓar kuɗi dala miliyan 1 da miliyan 900 ta hanyar yaudara. Sai dai kuma Rabi Awali Tijjani, yayin da yake magana daga can birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ya musanta aikata wani laifi, yana mai bayyana cewa yarjejeniyar da ya yi da wani mai suna Ifeanyi Ozokolo fiye da shekara ɗaya da ta gabata ta halaliya ce. Ya kuma bayyana mamakinsa da yadda aka ayyana shi a matsayin wanda ake nema, yana mai bayyana cewa shi ne aka yi wato shi ne aka yi wa zamba a cikin aminci na cikin tsarin yarjejeniyar da suka yi, amma yanzu shi ake nema ruwa a jallo da sunan cewa ya yi damfara. Sanata da ke wakiltar babban birnin tarayya Abuja, Sanata Ireti Kingibe, ta fice daga jam'iyyar Labour inda ta sanar da komawa jam'iyyar nan ta ADC gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Yayin da take sanar da ficewarta ga manema labarai a Abuja, Sanata Ireti Kingibe ta bayyana matakin a matsayin wanda aka tsara cikin hikima, ta kuma bayyana cewar shigarta cikin haɗakar jam'iyyar ta ADC za ta kasance mai armashi da kuma tabbatar da ganin ta inganta tafiyar siyasa. Yayin da take mai da martani akan damuwar da waɗansu suke cewa ta ficewarta daga jam'iyyar, cewa za ta iya rasa kujerarta daga majalisar dattawa bisa tanadin kundin tsarin mulki, Sanata Ireti Kingiben ta bayyana cewar jam'iyyar Labour yanzu ta wato ta kasu gida biyu, abinda ya bata damar sauya sheka a hukumance. Gwamnan jihar Edo, Sanata Monday Okpebholo, ya musanta zargin da ake cewa ya bayar da umarnin a hana magoya bayan jam'iyyar APC shiga gidan gwamnati yayin bikin murnar nasarar kotun koli. Rahotanni sun bayyana cewa wasu daga cikin magoya bayan gwamnan Monday na jihar Edo da suka biyo motar gwamnan daga filin jirgin sama zuwa gidan gwamnati sun fuskanci ƙalubale wajen shiga fadar gwamnatin jihar ta Edo.
Bayan an bayyana cewa an bayar da umarnin hana su shiga. A cewar wani daga cikin magoya bayan wanda ya nemi a saka sunansa, an shaida musu cewar gwamnan ne ya bayar da umarni kada a bar su su shiga cikin gidan gwamnatin, amma kuma gwamnan Monday wanda ya musanta bayar da umarnin, an bayar da umarnin sauya jami'an tsaron sa nan take, ciki har da babban kwamandan kula da jami'an tsaro da ke fadar ƙofar gidan gwamnatin. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya danganta karuwar matsalolin tsaro da ake fuskanta a jihar ta Kebbi da ayyukan 'yan leƙen asiri da kuma ƙarancin jami'an tsaro a yankuna da dama na jihar ta Kebbi. Ya bayyana hakan ne yayin da ya kai ziyarar ta'aziyya zuwa ƙauyen Gogirma da ke ƙaramar hukumar Bunza, inda ya bayyana inda 'yan sanda da 'yan sintiri guda uku suka rasa rayukansu a harin da waɗansu 'yan bindiga suka kai a kwanan nan. A cewar dai kwamandan, waɗanda suka kai harin ba Lakurawa ba ne ko kuma sannan 'yan ta'adda, sai dai waɗansu miyagu da ake zargi an gayyato su ta hanyar wato bayar da bayanai daga cikin al'umma. Gwamna Nasir Idris na jihar ta Kebbi ya kuma bayyana shirin gwamnatinsa na gabatar da ƙudurin doka domin haramta baiwa masu aikata laifuka bayanai. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun kashe 'yan uwan juna guda uku a ƙauyen Nukur da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato, tare da yin awon gaba da shanu guda 150 da kuma kashe waɗansu guda 23 a harin da suka kaddamar. Shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah Macban a jihar ta Filato, Ibrahim Yusuf wato Babayo, shine ya tabbatar da afkuwar al'amarin ga manema labarai a birnin Jos. To tun daga ƙarshen shekarar 2023 matsalar rikicin ƙungiyoyin daba a jihar Kano ta ƙara ta'azzara matuƙa har ta kai ga ta zama wani mataki mai tayar da hankali a yankuna da al'amarin ya fi kamari da suka haɗar da ƙananan hukumomi na ƙwaryar birnin Kano, wato kamar Gwale da ƙaramar hukumar Birni da Dala da Kumbotso sai Ungogo, sun kasance al'amarin na ɗaukar hankali a lokuta daban-daban. A ƙoƙarin magance matsalar da Arewa Rediyo ta bijiro da wani sabon gangami mai taken "Tsaron mu haƙƙinmu ne", domin wayar da kan al'umma da kuma ƙarfafa gwiwa ga masu ruwa da tsaki su ba da cikakkiyar haɗin kai domin kawo ƙarshen wannan matsala. Bisa wannan tsari ne ma wakilinmu Victor Christopher ya haɗa mana rahoto na musamman na wannan mako, ga kuma Muhammad Fadil Salihu da ci gaban rahoton.
Wani mummunan lamari ya faru a unguwar Yakasai, inda wasu 'yan daba ɗauke da muggan makamai suka kai wa mazauna yankin hari da misalin ƙarfe 3 na dare, tare da jikkata mutane da dama. Wasu daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su, Hamisu da Sunusi, sun bayyana cewa harin ya riske su ne cikin baccinsu, kuma sun tsira ne kawai sakamakon makota da suka kawo musu ɗauki.
A ɗaki ya ritsa mu da ni da ɗan uwan na da ya buga mun wuƙa a ka, sai ya ƙara mun wani a hannu. Muka yi ƙoƙari don muka ƙwace wukar.
Muka yi ƙoƙarin rufe ɗaya a cikin ɗaki. Yaron ya dinga musu ihu yana cewa za su kulle ni a ciki, ku turo ƙofar ko kuma ku sa fetur ku kunna wuta a cikin ɗakin. Sun danno ƙofar, na sa hannuna zan mai da ƙofar in kuma rufe ta. Wani zuro takobi ya sare ni aka.
Bayan faruwar lamarin, matasan yankin da suka yi yunkurin kare kansu sun gamu da gamansu sakamakon harbin bindiga da ɓata garin suka yi, lamarin da ya bar akalla mutane huɗu da raunukan harbin bindiga.
Sai suka fara harbi. To a nan ne suka harbi, sun harbi mutum huɗu.
Wannan abin da suke harbin ya same ni, ya shiga ya fasa ya fita. Ɗaya yana zara takobi kawai sai kamun sara. Sai na hangi wani shi kuma ya tura ɗan buda. Yana cewa ku kashe shi mana, ku kashe shi. Ni daga wannan wuta ta ɗauke kawai sai gani ne an ɗauke ni an nufi asibiti da ni.
Kazalika a Kurna 'Yan Kifi cikin ƙaramar hukumar Ungogo, wata tsohuwa mai larurar shanyewar ɓarin jiki, Habiba Lasan, ta rasa ɗanta Usman, wanda har ɗaki 'yan daban suka bi shi suka hallaka shi.
Kaga duk tsawon ginin nan ta nan gurin suka hauro suka buga mai wuka, ƙwaƙwalwa waje, hanji waje. Bakin ciki nake yi. Ca nake kako kashe min da ta windo, wallahi suka buga mai wuka da kanshi da ciki da nan, to ni ba zan yafe ba.
A wasu sassan kuma, kamar Tudun Fulani da 'Yan Kifi a yankin Rangaza, mazauna sun koka kan yadda ta'addanci da rikicin 'yan daba ke dagula rayuwar yau da kullum tare da hana ci gaban al'umma. A unguwar Ɗorayi, wani mazaunin yankin, Ahmad Sani Abdullahi, ya bayyana yadda wasu 'yan daba suka farmake shi ba tare da wani dalili ba, inda ya samu munanan raunuka.
Yaran nan sai ne sun samu sara, sun sare ni a baya, sannan ga hannuna nan, sannan nan ga gefen ido na. In ka duba na bayana ma sun fi yawa. An je kotu, alkali ya ga raunuka a jikina da na gani da kuma na hoto.
Mai unguwar Tudun Fulani Isa Suleiman ya bayyana halin da ake ciki a matsayin abin damuwa matuƙa gaya, yana mai gargaɗin cewa tashin hankali na lalata zaman lafiyar da aka taso da shi a unguwar. Ya ƙara da cewa malamai da limamai sun shiga gudanar da addu'o'i da karatun Alkur'ani domin samun zaman lafiya baki ɗaya.
Tsakani ga Allah, abubuwan duk sun dame mu. Allah shine zai maganin abin. Mutane na suna ta bakin ƙoƙari, kuma ana ta sauka Qur'ani, ana roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Daga Kurna zuwa Ɗorayi, Sheka da Rijiyar Lemo, Gwagwarwa, Maidila da Yakasai, Zango, Zage da Ƙofar Mata, labarai makamanta wannan na firgici, hare-hare da raunata wanda ba su ji ba ba su gani ba sun yawaita, yayin da hotuna da bidiyoyi na matasa ɗauke da adduna da duwatsu suke yawo a kafafen sada zumunta, lamarin da ke ƙara tayar da hankulan al'umma. Sai dai a cikin wannan yanayi mai kama da duhun dare da aka tsinci kai, unguwar Ja'in ta kasance tamkar abin koyi. Unguwar Ja'in yanzu haka ta samu kwanciyar hankali saboda wasu sauye-sauyen tsaro da aka aiwatar bayan wata arangama mai tsanani a bara da ta yi sanadiyar mutuwar kwamandan 'yan banga Malam Muktar. Biyo bayan wannan lamari, dagacin Ja'in Alhaji Ismail Sa'ad ya kafa kwamitin tsaro guda 26 a ƙarƙashin majalisar tsaron Ja'in, tare da haɗa kai da matasa da 'yan banga wajen tabbatar da bin doka da oda. Kwamandan yankin Ibrahim Khalil Abdullahi ya bayyana cewa wannan haɗin gwiwar al'ummar ya daƙile tashin hankalin.
Dagaci ya kirkiri kwamiti a ƙarƙashin masarautarsa, aka sanya dukkanin kwamandojinmu na unit a ciki da kuma ainihin masu unguwanninsa gaba ɗaya da hakimansa. An samu nasarori wajen kama waɗanda suke da nan matsaloli, kuma an danka su ga hukuma, suna can suna girba abin da suka shuka na wannan ta'addanci da suka zo su kai mana a unguwa.
A halin yanzu suka gabata, rundunar 'yan sanda ta Kano ta cafke wasu mutane 98 da ake zargi da kasancewa 'yan daba da masu satar wayoyi a wani ɓangare na ci gaba da yakar wannan lamari. Kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori ya kaddamar da Operation Kukan Kura domin ƙara himma wajen ganowa tare da daƙile miyagun laifuka a faɗin jihar.
Tun bayan kaddamar da wannan aiki, mun kama mutane 98 da aka zargi da aikata manyan laifuka guda 21.
Yayin da nasarar da aka samu a Ja'in ta zamto tamkar fitila a cikin duhun dare, masana sun jaddada cewa ci gaba da sanya idanu da kulawar jagorori tare da ɗaukan matakan kan da garki na daga cikin hanyoyin da za su daƙile dawowar rikicin da wannan.
Ɗauka a unguwanninku ƙarƙashin wannan gangami na tsaronmu haƙƙinmu ne, sai a leƙa shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 domin bayyana ra'ayi. Ana shan labaran barka da asuba daga nan Arewa Rediyon 93.1 a zangon FM. A dakace mu.
Biyo bayan nasarori da aka samu na daƙile jabin magunguna don marasa inganci da kuma miyagun ƙwayoyi a jihar mu ta Kano a cikin shekara ɗaya da rabi da buɗe keɓantacciyar cibiyar hada-hadar magunguna bisa tsarin doka da oda ta jihar Kano da ke Ɗangoro, hukumar kula da harkokin magunguna ta ƙasa, wato PCN, ta shirya wani taron bita na musamman da za a gudanar ga masu harkokin magani a ranakun 14 da 15 ga watan da muke ciki na Yuli na shekara ta 2025 domin ingantawa da ɗorewar wannan nasarori. Domin haka ake sanar da dukkanin masu sana'a a cibiyar ta magani ta Ɗangoro su hanzarta zuwa su yi rijistar halartar taron a hukumar KPP da ke cikin cibiyar magunguna ta Ɗangoro da ke kan titin zuwa Zaria a nan Kanon Dabo. Wannan saƙon sanarwa ne daga hukumar KPP.
Maraba da Zain POS, sabon matakin ɗaga darajar harkokinku a sauƙaƙe kuma a ko'ina. Zain POS shine tsarin da masu hikima da hangen nesa ke komawa, domin a nan babu wani sharaɗi samsam na adadin ciniki, wato target ko makamancin haka, ga duk abokan hulɗa. Sannan ga babbar damar more tallafin murabaha kwatankwacin naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 5 domin bunƙasa harkar sana'ar ku. Idan kuwa na'urar ku ta samu matsala bisa tsautsayi, Zain POS za su duba ko su sauya muku da taimakon jami'ai masu jiran karta kwana wajen kula da walwalar abokan hulɗa. Dukkan wannan akan farashin naira 18,000 kurum na mallakar na'urar Zain POS. Zain POS, kirkira da ƙyanƙyasar jihar Kano domin amfanin al'umma har makwabtan jihohi, kuma mai cikakkiyar shaidar aminci na babban bankin ƙasa tare da sahalewar sauran hukumomin sa ido kan al'amuran kuɗi a Najeriya. Sai a taho ofishin Zain POS da ke ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai 200 2290 da 080653044. Shafin www.zainpos.ng.
Dangane da ɗage taro na wuni biyu don haɗar da jihohin Kano, Jigawa, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da kuma Kaduna, wanda a baya an ɗage wannan taro da aka shirya yi ne saboda rasuwar dattijo Alhaji Amin Alhassan ɗan Tata. A yanzu haka an tsaye da ranar sake taron domin jin ra'ayoyin al'umma, wanda a lokacin taron za a yi taza da tsifa akan kundin tsarin mulkin ƙasar mu Najeriya, wanda wannan taro zai gudana ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin. Taron zai gudana a ranakun Juma'a 18 da kuma Asabar 19 ga wannan wata na Yuli da muke ciki na wannan shekara ta 2025 a ɗakin taro na Bristol Palace da ke birnin Kanon Dabo. Allah ya bayar da ikon halarta, amin summa amin. Sanarwa daga 'yan kwamitin shirya taron, a iso lafiya.
Ƙwayoyin cututtuka.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada a shafa, ana tare da labaran Barka da Asuba ne daga nan Arewa Radio 93.1. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ma'aikatan ma'aikatar harkokin wajen Amurka fiye da 1,300 ne aka sallama a ranar Juma'a da ta gabata a wani tsarin rage yawan ma'aikata da shugaba Donald Trump ya amince da shi, wanda masu suka ke bayyana cewa zai rage tasirin ƙasar Amurka a duniya. Jakadu da sauran ma'aikata sun yi ban kwana da ma'aikatan da aka sallama cikin ban tausayi a shalakwatar ma'aikatar da ke birnin Washington, wadda ke kula da harkokin diflomasiya da jakadancin ƙasar Amurka da kuma jakadu da suka zo daga sassan duniya. Wani jami'in ma'aikatar ya bayyana cewa an sallami ma'aikata ne da suke kula da harkoki su guda 1,107 da kuma jami'an diflomasiya guda 246 wanda suke ayyuka na ƙasashen ƙetare.
Za ku saurari labarin wasanni.
To mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya gana da tsohon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Thomas Tuchel a birnin London a ranar Asabar. Ba a bayyana cikakkun bayanai dangane da ganawar ba, amma dai hotunan haduwar fitaccen sarkin da sanannen mai horar da 'yan wasan ƙwallon kafar sun jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. An hangi sarkin yana tattaunawa da Tuchel din, wanda ya jagoranci Chelsea zuwa gasar Euro wato UEFA a shekarar 2021 tare da yi wa manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa aiki a Turai. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. An ji cewa shahararren mai amfani da kafar sada zumunta Dan Bello ya shiga hannun jami'an tsaro na ɗan ƙaramin lokaci a filin tashi saukar jiragen sama na Kano. Sanata ta fice daga jam'iyyar Labour ta kuma koma jam'iyyar ADC gabanin zaɓen 2027. Gwamna Okpebholo ya ba da umarnin sauya jami'an tsaro bayan hana magoya baya shiga fadar gwamnatin jihar Edo. A ƙasashen ƙetare, an ji yadda ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fara gagarumar sallamar ma'aikata a bisa umarnin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump. Karin maganar mu a wannan rana na cewa fatara mai tada tsohon bashi. Fatara mai tada tsohon bashi, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. Madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullun na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon Barka da Safiya na ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.